Wallahi tallahi na san raina baya hannun kowa, yana hannun Allah. Ba wani sakaran da zai iya kashe ni. Duk yadda kuka ji an ce duk ya mutu, to Allah ne ya kashe shi. Ba wani ɗan iskan da zai iya kashe ni, babu shi. Da ka ji na mutu, to an zo ajali. Duk in ka diba 'yan ta'addar jihar Katsina, da wuya ka samu bindiga 700, amma sai mutanen nan guda uku ramammu cikin yunwa su zo su kori mutum 1000. Muna ji muna gani. Kowa ya shiga ɗaki, ya shige cikin zaure, ya shige cikin ƙarƙashin gado ya ɓoye. Wallahi tallahi, wallahi tallahi, malamai, ga malam nan, ga sauran malamai da ke wurin nan, akwai haƙƙi wurinku ku gaya ma mutane abinda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ga wanda ya zo zai ƙwace maka dukiyarka, ko zai cutar da kai, ko zai cutar da iyalinka. Mi Ubangiji ya faɗa ka yi? Ke aka yi kar ka bashi. Ya ce Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in an kashe ni fa? Ya ce ka yi shahada. Ya ce in na kashe shi wa? Ya ce ya mutu ɗan wuta. Kuma wani irin kaskanci ne yake za ka gani?
Gwamnan jihar Katsina kenan, Dikko Raɗa, lokacin da yake ratsawa cikin daji domin kai ziyarar jaje a ƙauyen nan na da aka kai hari a kashe masallata a makon da ya gabata. Kasancewar lokacin da al'amarin ya faru baya Najeriya, yana can yana hutu a ƙasashen ƙetare, amma da dawowarsa ya ɗibi tawagarsa da waɗannan motoci kamar da kuke gani, haka suka kutsa har cikin wancan ƙauye. A jawabin da ya gabatar bayan isansa ƙauyen, kamar yadda za ku ji a ƙarshen wannan bidiyon, Dikko Raɗa ya yi alkawarin gina ma duk wanda aka ƙona gidajensu. Sannan kuma masallacin da aka ƙona musu aka lalata shi zai sake gina musu. Sannan duk wani wanda aka kashe za su duba a gwamnatance, za su yi masa kyauta mai gwaɓi. Sannan kuma hanya, ya lura cewa ba su da hanya, zai faɗaɗa wannan hanya saboda su ji daɗin fitar da amfanin gona da kuma kai musu ɗauki idan suna buƙatar tsaro. Sannan kuma ya ce zai gina musu makaranta. Bayan makaranta ma ya ce zai gina musu asibiti.
Dole ne mun sauka. Dole ne mun sauka. Allah hakika babban abin da ya kawo mu wurinku shine mu jajanta muku, mu yi muku ta'aziyya na rashin da aka yi, kuma mu ƙara muku ƙarfin gwiwa na cewa insha Allahu, da izinin Allah, wannan al'amarin zai zo ƙarshe kuma mutane za su samu mafita. Jama'a, abin da nake son in shaida muku yanzu, wa'annan yaran da ke zanne gabana, wanda duk ya mai da wa'annan yaran marayu, kasan Allah ba zai musu. Wanda Kuma ya mai da kisan da ake ma al'umma siyasa, shi ma Allah ba zai bar shi. Jama'a, ran ɗan adam ba wasa ba ne. Muna yi muku ta'aziyya, muna yi muku alhini, kuma muna fatan Allah ya sa wa'anda suka rasu suna aljanna Firdausi. Ku kuma da kuke raye da aka bar ku, Allah zai rayar da ku cikin aminci da izinin Allah. Kuma ina tabbatar muku da cewa dalilin da ya sa na zo wannan wuri da kaina domin in ga halin da garin yake ciki da halin da al'ummar garin suke ciki. Domin duk wanda irin wannan bala'in ya same shi, to lalle yana da buƙatar a tausaya mashi, a jajanta mashi, a mutunta shi, a darata shi, a girmama shi. Wani al'amarin na tsaro ni ba bako ba ne gare ni. An je gidanmu inda aka haihe ni an kashe wana wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya da shi. So abin da kuke ji, ni ma ina jin shi a zuciya. Don haka ina tabbatar muku da cewa insha Allahu za a ci gaba da ɗaukan matakai a gwamnatance da kuma ga al'ummance na ganin yadda za mu yi mu taimaka ma 'yan uwanmu mu samu zaman lafiya a ƙasarmu. Kuma mutanen wannan gari, ina son don Allah don Annabi, kada wannan abun ya karya gwiwawunku, kada wannan abun ya karya muku zukata, domin wannan gari gari ne da muka sani jajirtaccen gari wanda suke kare mutuncin iyalansu da 'yan uwansu. Matasan wannan gari, mune muku godiya, saboda abin da ma aka yi maku ma maku aka yi dan an san kuna masallaci. Da ba masallaci kuke ba, na tabbatar da wannan abin da aka yi da bai ba faru haka ba. Ina son ƙarfafa muku gwiwa, ina son ƙarfafa muku gwiwa. Kuma na yi magana da shugaban ƙaramin hukuma, kuma za mu yi, don saboda na shigo hanyar nan, mu kanmu sai da muka yi wajen awa 1.5 kafin mu iso nan. So kaga kowane irin hari aka kawo, kayan a kawo ɗauki, duk abin da za a riga an gama. So don haka ya zama wajibi mutanen da ke wannan wuri su jajirce, ya zamana cewa suna iya yin wani abu kafin ɗauki ya zo musu. Don haka shi yasa na gaya wa shugaban ƙaramar hukuma, muka gaya wa mai girma Galadima, a yi organizing matasan nan very well. Za mu horar da su, za mu ba su abubuwan da za su taimaka ma kansu wajen kare kansu. Sannan kuma za mu yi ƙoƙari bakin gwargwado, za mu yi ƙoƙari bakin gwargwado mu ga an tabbatar da wannan bataliya ta sojoji da za a kawo a garin Malumfashi domin ta taimaka ma al'ummar da ke wa'annan yankunan. Kuma ina son tabbatar muku da cewa in Allah ya yarda za mu tantance gidajen da aka ƙona, za mu tantance mutanen da aka kashe su, za mu ba da taimakon da ya kamata mu taimaka domin su gina gidajensu, su taimaka su samu rayuwa kamar yadda kowa ke samun rayuwa. Kuma ina tabbatar muku da cewa na ga garin nan babu makaranta, babu asibiti. In Allah ya yarda za a zo a gina makaranta, za a zo a gina asibiti a wannan gari. Kuma na ga yanayin da masallacin ku yake ciki. In Allah ya yarda za a zo a gyara masallacin nan, a gyara shi, a mutunta shi, a darata shi, saboda wannan masallaci ya zama masallaci mai tarihi, ya zama masallaci mai albarka. Kuma ina tabbatar muku, duk mutumin da ya zo ya samu bayin Allah sun fito sallah asuba suna sallah ya kashe su, wannan mutumin in Allah ya yarda Allah ba zai bar shi ya zauna lafiya ba, Allah ba zai bar shi ya sadu da rahama ba. Kuma wa'annan mutane in Allah ya yarda shahidu ne, in Allah ya yarda mutane ne da za mu gansu a ranar tashi alkiyama a gidajen aljanna.
Ina jajanta muku, ina muku fata alheri. Kuma mutanen garin nan sun yi koke na hanya, wannan hanya wadda suka ce daga Ƙarfi zuwa nan wurin ba nisa. In Allah da za mu duba wannan hanya, ko da project ce za mu yi a buɗa ta, a gyara ta, domin mutane su riƙa hita da wuri da kayan amfaninsu, kuma domin jami'an tsaro a riƙa kawo ɗauki cikin hanzari lokacin da duk wata matsala ta samu. Mune muku fatan alheri.